Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barka da zuwa tashar Inganci TV. A bidiyon mu ne mun zakulo muku wasu jaruman Kannywood da aka taɓa kaiwa gidan yari da kuma laifin da suka aikata. Kafin nan ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa.
Danna subscribe da alamar ƙararrawa. Inganci TV.
Hamisu Lamido Iyantama. Hamisu Lamido Iyantama dai jarumi ne da ya yayi a shekarun 1999. Ba iya jarumi ba ne kaɗai, ya kasance furodusa kuma darakta a masana'antar ta shirya fina-finan Hausa. An ɗaure shi ne bisa laifin saɓa doka ta hukumar tace fina-finan Hausa ta Kannywood da kuma gwamnatin jihar Kano, wanda wannan dalilin ne ya yi sanadiyyar zuwansa gidan yari. Kuma an ɗaure shi ne a lokacin da Malam Ibrahim Shekarau yake gwamnan jihar Kano. Jarumi Adamu A. Zango. Jarumi Adamu A. Zango dai jarumi ne da ya jima ana damawa da shi a masana'antar ta shirya fina-finan Hausa, wanda alal aƙalla ya kai shekara 20 yana jan zarensa cikin salo da kuma ƙwarewa da gogewa. Jarumi Adamu Zango dai ya taɓa fidda bidiyon wata waƙa ba bisa ƙa'ida ba, wanda wannan dalili ya sa ya zama dalilin zuwansa gidan yari. Ya bayyana zuwansa gidan yarin a matsayin abu mafi baƙin ciki da idan ya tuna yake ɓata masa rai, saboda abu ne da ya ɓata masa suna. Mawaƙi Sadiq Zazzaɓi. Sadiq Zazzaɓi dai mawaƙi ne da ya jima ana damawa da shi a masana'antar ta shirya fina-finan Hausa ta Kannywood. Sadiq Zazzaɓi dai an kai shi gidan yari ne sakamakon sakin wata waƙa da yawa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Wannan dalilin ne da ya sanadiyyar zuwansa gidan yari saboda sakin waƙar ba bisa ƙa'ida ba da kuma rashin jituwa da ke tsakanin gwamnatin Kano da kuma Rabi'u Musa Kwankwaso a wancan lokacin. Shi ma dai mawaƙi Naziru Sarkin Waƙa an same shi ne da laifin fitar da waƙa ba bisa ƙa'ida ba. Ya fitar da wata waƙarsa ne wacce ba a riga an tantance ta ba a hukumance, kuma ya sake ta. Wannan dalilin ne dalilin zuwansa gidan yari a shekarar 2019. Sayyada Sadiya Haruna. Sadiya Haruna dai jaruma ce a masana'antar ta shirya fina-finan Hausa. Sai dai da ta shigo masana'antar bata jima sosai ba, inda ta koma harkokin sai da magunguna irin na mata. Ita dai wannan jaruma an same ta ne da laifin cin mutunci ko kuma cin zarafi gami da ɓata suna ga wani jarumi wanda shi ma jarumi ne a masana'antar ta shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, wato Isa Ai Isa, wanda hakan ya yi sanadiyyar ɗaure ta na wasu watanni a gidan yari. Sai dai daga bisani an sallame ta. Mun gode da kallon wannan bidiyo, kar ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa.